Kowa ya taɓa jin kansa shi kaɗai. Wata rana dole ne ka ji cewa kai ɗai ne a cikin rayuwarka, har ka ji cewa rayuwa ta ishe ka. Amma a zahiri, kaɗaici shine babban masoyin da zai sa ka ci gaba a cikin rayuwarka. Za ka gane me yasa bayan kallon wannan bidiyo har ƙarshen sa. Ni ma a yayin da nake wannan bidiyo a yanzu ina jin kaina cewa ni kaɗai ne, ba wanda a tare da ni. Amma a duk lokacin da nake sauraron wannan bidiyo sai na ji ƙarfi a jikina. Tafi kai ɗai. Masoyi kaɗaici, gaskiya ni ban taɓa son ka ba. Nakan guje ka duk lokacin da zan iya. Wataƙila ina tsoron ban san me za mu yi magana a kai ba, ko kuma shirun da cikinsa zan je an watsar da ni. Rubutu nake in sa ka gafartawa, domin in ba tare da kai ba na halaka. A nutse cikin ɓatattun mutane. Burina shine kawai in kasance tare da kai. Masoyi kaɗaici, na gode da tuna min cewa bisa gare ka ne kawai zan iya sa tamaha. Da yawa daga cikinmu muna jin kaɗaici, cewa a ƙarshe ba mu kaɗai ne ba. Ta kowane hali, mutanen da ke tsoron kaɗaici ba sa tare da wasu don dalilai masu kyau. A tare za mu iya sake yin duniya, amma mu kaɗai za mu iya fara yin wani abu. Don haka zaɓi hanya guda, ko da baka san kowace iri za ka zaɓa ba. Duk da haka, a sama za mu gama. Amma sanya komai a kanka kuma tabbata cewa ita ce shawara mafi kyau a rayuwarka. Maza da mata masu babban buri sau da yawa suna farawa su kaɗai ne, amma ba su daɗewa. ‘Yanci ne kawai ke ba da damar tashi tsaye. Waɗanda suka ɓace kullum sai sun durƙusa sau da yawa a ƙafafun waɗanda ke ƙasa. Kar ka yi ƙoƙarin faranta wa kowa rai, saboda yana iya yin aiki da kyau, amma daga ƙarshe za ka kasance kawai mutumin da bai son kansa. Duk da haka babu wanda zai iya kasancewa tare da wanda baya tare da kansa, babu wanda zai iya soyayya da kowa. Wata rana za ka gane cewa baka rasa komai ba, daga wannan rana ba za ka sake rasa komai ba. A koda yaushe ina tambayar kaina, me yasa yawan ganin mutanen da nake na sa na ji kaina ni kaɗai? Amma gaskiya ba ruwan mutane da wannan, kowa zai ji kansa shi kaɗai bayan sun yi watsi da kansu na tsawon lokaci. Sai a lokacin da ka yarda da kaɗaici, za ka gane ba kai ɗaya ne ba. Ga farkon hawayen da ke tserewa, baka da baƙin ciki, sai dai ‘yanci, abin da ake nufi kenan. Sai a lokacin da babu wanda ya rage da za mu fahimtar suwa, sai mu ce wa kanmu, wataƙila mu daina yi wa juna ƙarya. Idan muka bar wasu suka zame mana fifiko, kamar mun dawo ra'ayinsu ne, amma ba wanda ya san kowa fiye da kansa. Don haka me yasa kuke jin tsoron ra'ayin waɗanda da ƙyar suka san mu? Hanya ɗaya tilo don sanin wane ne kai, shine ka daina barin kowa ya yanke ma wannan shawara a madadinka. Za ka iya jin cewa ka ɓace, don haka tafi kai ɗai, taku kaɗan ne kawai. Abin da kake so a koda yaushe yana a gabanka, don haka kar ka waiwaya. Mutum ɗaya da ya kamata ka gudu zuwa gare shi shine kanka. Idan baka tsaya ba, to su ne za su gudu bayanka. Ko da hakan ya kasance, kar ka dakata. Tuna cewa suna gudu bayanka domin baka tsayawa. Kaɗaici shine ƙarfina. Wanda ya dogara da kasancewar wasu don ya rayu, ya fi zama shi kaɗai fiye da yadda yake zato.